Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Al'umma mutanen Nijar, maza da mata, salamu alaikum. Kuna tare da Malam Sumaila Ahmadu, ina muku fatan alheri. Yau muna ranar 7 ga watan Septamba shekara ta 2023. Wato wani ɗan uwan ya nuna ya ji zahi da juyin mulki wanda aka yi a matsayin shi na ɗan tarayya, amma partin shi juyin mulki. Kuma wurin jawabin bai faɗi sunan shi ba, bai faɗi a ina yake ba. A cikin jawaban shi akwai maganganu masu nauyi masu kuma ɗaci wanda bai auna hankali ba ya yi su. Wato ya yi maganar Prime Minister ya yi wasan kwaikwayo, wato point de presse wanda ya yi a ofishin minista nashi. A ofishi na Prime Minister, taron manema labaru na Prime Minister, ya ce wai ya yi wasan kwaikwayo. Kuma wai sun ɗauke shi wai da wai su ji suke ya yi karatu ma. Kuma ya yi maganar jahilci cewar shugabanninmu na mulkin soja zuwa ga shi kanshi Prime Minister ya ɗauke su wai tamkar jahilai shi a tunanin irin nashi. Wato wannan ministan kuɗi sai da ya tsawon shekara 10 yana ministan kuɗi a ƙasar nan. Prime Minister wannan sai da ya shekara 10 yana ministan kuɗi a ƙasar nan. Ana ba jahili wannan wurin ko kuma wanda bai yi karatu ba, ɗan uwana? Sannan magana ta cewar jahilci zuwa ga su wannan sojoji namu wanda suka yi juyin mulki kamar yadda kai ka faɗi. Wato a lokacin da suke tsare waɗanda suke mulkin mu jiya, a wannan lokacin ba su zama jahilai ba sai yanzu lokacin da suke tsare da su, su suna mulkin mu, suna mu yadda suke so, duk ba su zama jahilai ba sai yanzu. Dan uwana, wato kai ya zamana in an rasa abin da za a samu ba a rasa hankali. Sannan ɗan uwana ya magana cewar babu wani shugaba ko kuma su shugabanni wanda suka hudda kuɗi suka je suka sayo makamai miliyar 200 a Turki. Bai faɗi kuɗin makaman ba, bai faɗi ko guda nawa ba ne. Za mu gaya mishi. Wato drone ne guda shida, jirgi mara matuƙi guda shida, Bayraktar TB2, Bayraktar TB2 sunan jiragen. Dukansu mafi tsada a cikinsu ana saida shi miliyon 5 na dolar. Miliyon 5 na dolar, kwatankwacin miliyar 3.5 da yan kai kuɗinmu na nan. Idan wannan miliyar 200 aka sa wurin sayo su, za mu samu jiragen yaƙi guda 57 ko fiye da haka. Dan uwana, guda shida ne aka kawo, ina sauran kuɗin? Me aka sayo da su? Sauran kayan. Sannan ɗan uwana ya yi magana cewar a garinsu yanzu suka samu kwalta, bai faɗi sunan garin ba. Ya ce daga Madawa zuwa garinsu a minti 30 suke tahiya. Magana kwalta, ɗan uwana, tun daga nan har Diffa akwai kwalta. Fiye da shekara 50 da ta wuce. Suwa suka yi ta? Su suka yi? Sannan lakwal-lakwal wadda suka yi suka zama abin da suka zama yau, su suka gina ta? Sannan maganar bashi wadda kai ɗan uwana ka nuna cewa Amerika ta yi kowa bashi a duniya. Wannan magana haka ne. Amma bashin Amerika da bashin mu ba guda ba ne. A tarihin Amerika ka taɓa jin ɓarawon miliyar 1 ko ɓarawon miliyar 2? Akwai a Amerika, ka taɓa ji? Amma a nan ka ji, kuma ta yana ka san wasu daga cikinsu. Sannan bashi a ƙasa wadda take demokaradiyya ba a ɗauko bashi sai an tuntuɓi majalisa, sai an kawo takardun na bashin da za a ɗauko cikin majalisa da kuma ayyukan da za a yi. Ɗan uwana, an ɗauko mu bashi na miliyar 2000, 2000 miliyar.
ba a tuntuɓi majalisa ba, amma an kawo takardu cikin majalisa na cewar 1000 miliyar ne, wato miliyar 1000. Ina sauran? A nan Nijar aka yi. Ka tambayi manyan ka kaji. Magana ta adalci, magana ta sayan makamai, abokina, a matsayin kan ɗan tarayya baka ka tamba ba zama ɗan tarayya. Ka tambaye a matsayin shi na ministan tsaro, ya fito nuna cewa an sace kuɗin makami a ofishin ministan tsaro. Sannan wasu sun an sai sun so makaman banza, kartushin banza an ba sojoji. Sun je fagen daga, 'yan ta'adda sun kashe wasu, wasu sun gudu, wasu an hudda su daga kaso, wasu an hudda su daga soji, wasu kuma an kai su kaso. Sannan ɗan uwana, ma hukuma baya, in kana jin zahin juyin mulki, in juyin mulki matsala ce, sakin 'yan ta'adda ba shari'a shi ko menene? Ɗan ta'adda mai kashe mutum aka saki daga cikin gidan kaso, masu kashe mutane aka saki ba shari'a haka kawai. Yan uwana, a cikin ƙasar nan aka yi. Akwai a gidan kasanmu na Nijar yau in aka bincika, akwai wanda ya saci abin da bai kai jika 5 ba, yana nan a kaso. Wani takalmi ne ya sata, yana nan a kaso. An saki waɗanda suka kashe mutane ba shari'a, kuma an huto an haɗi da sunan ana mulki. Dan uwana, sai ka auna juyin mulki in matsala ne, kuma ka auna wannan ita ba matsala ba ce. Magana ta ɓangaren jahilci, an yi juyin mulki, wasu 'yan ƙasa, 'yan partin naku sun huta ƙasashen waje suna fatan ƙasar nan ta watse ko kuma a kama ƙasar nan hari a kashe kowa ma saboda sun rasa mulki. Ina magana jahilci ko rashin jahilci a nan? Waɗanda suka yi juyin mulki da su masu so a toye ƙasai. Magana ta adalci da kai da ɗimbin aiki wanda ka ambata, ina magana ta jirgin ƙasa? Shi ma bashi ne, kuma ina jirgin ƙasa yake? Magana ta kwalta, malamin baka san gari baka saurari daka. An san kuɗin kwalta ko kilo nawa ce? Amma mu kwalta daga babban birnin Yamai zuwa Dosa kilo 140 ba ɗaya a miliyar 16. In baka sanya ba ka tambaya, ko kuma ka zo daga hilin jirgi na Yamai zawa Rond-Point Justice kilo nawa ne? In yayi gudu yayi kilo 10 dan wana. Amma mu kwalta a ramto kuɗi daga bankin America miliyar 21 aka yi wannan kwalta. Magana ce da yar uwarta muke yi. Wato ɗan uwana, akwai OPVN a nan Yamai wadda bureau nata ne inda suke aiki, ma'aikata na OPVN, aka rusa shi, OPVN ta kama haya. OPVN tana da bureau nata na kanta, ba haya ba ce, yau a cikin gidan haya take. Aka rusa natan ta je ta kama haya. Ka tambaya ka ji. An yi adalci a nan? Shine aikin. Sannan ka yi maganar hilin jirgi, an zuba zunzurutun kuɗi an gyara hilin jirgi. A'a, hilin jirgi an jingina shi tsawon shekara 30, shekarun jingina aka sani, ba a san a nawa bane aka jingina shi. Mutanen Turki aka jingina ma hilin jirgi, shekarun muka sani, ba mu san ba kuma kuɗin da aka jingina hilin jirgin. Ka bincika sosai, za mu ci gaba da bincike mu ma. Ku faɗi aiki, mu ko mu ci gaba da faɗin ɓannan aikin. Sai hankali ya auna ya gani, al'umma sai ta auna ta gani. Saboda daga yanzu za mu ci gaba da taka ma yaudara birki, ba ta aiki, ba ta yi. An yaudare mu shi, amma yau ba zai yiwu ba yi. Lokacin yaudara ya wuce, dan wana. A rinka sa tunani kahin a waɗi, kuma a riƙa lissafi kahin a waɗi. Ka ambaci sojojinmu na ƙasa, wato shugabanninmu na mulkin soji da duka sojojinmu na ƙasa, ka ambace su cewar wai 'yan kidnapping ne, 'yan kidnapping ma. Haba mana, Kalaman sun yi nauyi da yawa. Ni ma da nake ambatan su dan ya zama na amsa ce za mu ba da, kuma dole sai mun haɗi abin da ka waɗi sannan mu baka amsai. Wato shi ɗan kidnapping fa akan ka sani ka waɗi, ba da gangan ba ne. Nan kuskure ne kai wanda baka iya gyara. Allah raba mu da kidnapping, su ma wanda a kidnapping ɗin ya same su Allah ya raba su da shi. Ana kidnapping ne a cikin Najeriya, arewacin Najeriya. Dan kidnapping mutum ne yake sacewa, ya je ya garkuwa da shi a dokar daji, sai an ba shi kuɗi ya sako shi, ko kuma a ba shi kuɗi ya kashe mutumin. Yau ka rasa wanda za ka doka da wannan kalma sai sojoji namu na ƙasanmu kuma shugabanninmu. Sannan wannan prime minister da kake ambatan ko ya karatu ko kuma jahili ne, yana aiki a banki a wata ƙasa. Aka je aka ɗauko shi da sunan aka mishi prime minister, aka ba shi prime minister kuma aka gama mai da ministan kuɗi. Kana magana jahilci dan wana. To musamman me kake nihi da jahilci kuma a nan wurin? Wato jin zahi ne ka nuna cewa amma partin ka juyin mulki, RA parti ce aka mata juyin mulki, CDS parti ce aka mata juyin mulki, RDP parti ne aka musu juyin mulki, MNSD parti ne aka musu juyin mulki. Yau amma tare a juyin mulki shikenan dole Nijar ta watse, ko kuma a'a amma yi tashin kiyama ko? A wancan fartuka wanda na zana banda naku babu wani ɗan farti ɗaya tak wanda ya huta daga waje ce a toye ƙasar nan. Babu wanda ya huta ya ce a kama ƙasar nan hari. Babu wanda ya yi irin wannan kalamai wanda kai yau. Banda ma kalaman amma ake wani gori wanda hankali ba zai ɗauka ba. To an yi walƙiya mun gan ku. Ko waɗi mu haɗi. Sai hankalin al'umma ya auna abin da kuke faɗi da abin da mu muke faɗi. Sannan bashi da kace an faɗi bashi ba a faɗi aiki ba, za a zo wurin. Za a zo wurin da za an faɗi bashin, za a zo wurin faɗin aikin. Saboda akwai masanan aikin aiki, za a huddo aikin, a huddo bashin. In ya so hukunci da shari'a sai su bambamta ɗan dima da kabewa, sai su bambamta aikin, su bambamta bashin, kuma zuwa suka ɗauko bashin. To don haka ɗan uwana, walau ka gyara kalamanka, walau ka ci gaba da yin kalamanka. Wato idan aka ce lamari na Allah ne ma, in mutum ya ce zai yi jayayya da shi, to ƙarshen shi wahala. Saboda babu wanda ya isa ya huto na huto da Allah da ya halicce mu. Dole za a bi dukiyar ƙasa ko a wurin wa take, a kawo ta dan a ma ƙasa aiki. 'Yan Nijar, na barku lahiya. Allah kare ƙasar mu.
To wannan kenan. Mai sauraro, wannan amsa ce da ɗaya daga cikin mazauna jamhuriyar Nijar kuma mai goyon bayan juyin mulkin da aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum, wanda ya miƙa amsar nan zuwa ga wani bawan Allah da ya fito yana goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum tare da faɗin ayyukansa da ya yi wa jamhuriyar Nijar, wanda a halin yanzu wannan bawan Allah ya fito ya mai masa da martani kamar yadda dai kuka ji kuma kuka saurara, inda yake ta bankaɗe-bankaɗe da tona asirin al'amura da suka faru a lokacin mulkin shugaba Muhammad Bazoum, wanda alamu suna nuna wannan shi bawan Allah baya tare da shugaba Muhammad Bazoum kwata-kwata, baya goyon bayan 'yan demokuraɗiyya, yana tare da goyon bayan juyin mulki da aka yi wadda aka yi wa shugaba Muhammad Bazoum. Haka zalika yana tare da Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda dai wasu daga cikin 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar suke ta miƙa saƙon godiya da kuma jinjina ga sabon shugaban ƙasar nasu, Janar Abdurrahmani Tchiani. To wannan bawan Allah dai ya yi zazzafan martanin nan sakamakon wasu batutuwa da suka ɓullo daga bakin wani bawan Allah mai goyon bayan shugaba Muhammad Bazoum ɗin, inda ya dinga faɗan ayyukansa da kuma Abubuwan da aka yi, sai gashi an yi tufka, kuma gashi an zo ana warware masa ita, wanda a yanzu haka muka ɗauko muku wannan rahoto wanda wannan bawan Allah ya furta kuma ya aiko mana, kamar yadda dai kuka ji daga bakinsa. To haka zalika dai mai sauraro, idan har kana da wani saƙo ko kuma muhimmin abin faɗe akan abin da yake zuwa ya zo a Jamhuriyar Nijar ɗin, to za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ko kuma bayyana ra'ayinka da kuma abubuwan da ka je ya zo a Jamhuriyar Nijar ɗin ta hanyar wannan lambar WhatsApp ɗin kamar yadda dai kake gani. Fatan mu dai Allah ya zauna mana da ƙasashen mu lafiya, ya yi mana gamdakatar, ya raba mu da zaluncin shugabanni. Mu ma kuma Allah ka shirye mu, ka tsaye da mu akan turba madaidaiciya, ka hana mu zalunta 'yan uwanmu talakawa da muke zaune da su, ka kare mu, ka kuma tsare mu, ka sa mu cika da imani. Allah ka yi mana gamdakatar, Allahumma amin. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika muna godiya ga ilahirin al'umma baki ɗaya masu turo mana saƙonni. Haka zalika muna roƙonka mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, sai mun ji daga gare ka. Bi salam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.